To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To kafin labaran, da farko ga muhimman kanunsu. Iran ta ce matakin Amurka na baya-bayan nan na baiwa Ukraine makamai zai ƙara dagula halin da ake ciki ne kawai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana matuƙar damuwa game da halin da ake ciki a Sudan, tana mai cewa ƙasar na gab da fadawa da yaƙin basasa. A fagen wasanni za a ji cewa Morocco ta lashe kofin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 23. To suka cikakkun labaran. Iran ta ce Amurka na dagula yaƙin Ukraine ta hanyar baiwa ƙasar bama-bamai manya da ƙanana. Da yake sanar da hakan, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Nasir Kan'ani ya ce matakin Amurka na baya-bayan nan zai ƙara dagula yaƙin na Ukraine ne kawai. Hakan wata manuniya ce ta yadda Amurka ke ƙara wutar rikicin na Ukraine, wanda kuma hakan zai ƙara haifar da kisan fararen hula da barna a yaƙin da ake yi a Ukraine, in ji shi. A ƙarshen makon nan ne shugaban Amurka ya sanar da cewa ƙasarsa na shirye domin baiwa Ukraine wasu ƙarin makamai, ciki har da bamabamai manya da ƙanana, ciki har da waɗanda dokokin ƙasa da ƙasa suka yi hani da hakan saboda barnar da suke iya haifarwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana matuƙar damuwa game da halin da ake ciki a Sudan, tana mai cewa ƙasar na gab da fadawa yaƙin basasa. Kakakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq ya kalubalanci abin da ya kira rashin mutunta haƙƙoƙin jin kai da na bil'adama, musamman a yankin Darfur da rikicin ke ɗaukar wani sabon salo na rikicin ƙabilanci. Wannan dai na zuwa ne bayan wani harin da sojojin saman ƙasar suka kai a wata unguwa da ke Khartoum inda gwamman fararen hula suka rasa rayukansu. Mahukuntan yankin sun ce harin na ranar Asabar a yayin sa mutum 22 sun rasa rayukansu, kana wasu da dama sun jikata. A nasu ɓangare, dakarun kai daukin gaggawa na RSF da ke rikici da sojojin ƙasar sun yi tar da harin wanda suka ce ya hallaka fararen hula 31 da kuma raunata da dama. Rikicin Sudan wanda ya barke yau da watanni 3 tsakanin dakarun da ke biyayya ga Janar Muhammad Hamdan Daglo da kuma na babban hafsan sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ya yi sanadin mutuwar mutum kimanin 3,000. Baya ga hakan, da akwai mutane kimanin miliyan 3 da rikicin ya tilastawa barin gidajensu, ciki har da 600,000 da suka yi ƙaura zuwa ƙasashe makwabta. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Siriya ta sanar da dakatar da aikin wakilan BBC a ƙasar, tana mai zargin kafar da wallafa bayanan da ba su dace ba da kuma bayar da rahotanni na son kai. Saboda gazawar tashar na bin ka'idodin da aka gindaya musu da kuma taurin kai wajen samar da labarai na siyasa da bangaranci, ma'aikatar yada labarai ta Siriya ta yanke shawarar soke amincewar wakilan BBC da na gidan rediyon BBC na sashen Larabci. Duk da gargaɗin da aka yi ta yi, Siriya ta ce tashar ta ci gaba da yada bayanai da ba su dace ba daga ƙungiyoyin ta'addanci da masu adawa da Siriya. Sai dai da take mai da martani, BBC ta ce za ta ci gaba da bayar da bayanai ba tare da son zuciya ba ga masu sauraronta a faɗin duniyar nan masu magana da harshen Larabci. To a fagen wasanni, ƙasar Morocco ta lashe kofin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 23 bayan da ta ɗauke Masar da ci 2-1 a ƙarin lokaci. A wasan da suka buga ranar Asabar, tawagogin biyu sun tashi kunnen doki 1-1 kafin ƙarin lokacin da ya baiwa Morocco samun nasara ta zura ƙwallon da ya bata nasara. Masar ta samu matsayi na biyu a gasar, wanda ya bata damar zuwa wasannin Olympics na 2024 a birnin Paris na ƙasar Faransa. Ƙasashen da za su wakilci Afirka a wasannin na Olympics na 2024 sun hada da Morocco, Masar da kuma Mali. Mali ta samu wannan damar ce bayan da ta samu matsayi na uku a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na yin ƙasa da shekaru 23, bayan da ta ɗauke Gini da ci 4-3 a bugun daga kai sai mai tsaron gida, bayan da suka tashi kunnen doki ba tare da ci ba a ranar Juma'a. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Radio Hausa VOH.